Na dai gama da wancan shafin. Sannan 'yan uwana mata da maza duka. 'Yan uwana mata, mazajen mu ba masu zama a gida ba ne, masu fita ne. Yayin lokacin da suke dawowa gidajensu, wani gajiya ta riske shi. Dole zai so a ce ya kwanta da wuri, ko don yanayin lokacin da yake fita, ko kuma don yanayin gajiya yana ɗan so ya samu relief, dole zai kwanta. A matsayinki na mace, wataƙila zai iya riga ki bacci saboda gajiyar da ya ɗibo, ke ko a gida kike. Idan kika samu mijinki ya riga ki bacci, idan kika gama duk abin da kika sallami yara, kika kai su ɗaki, kika tabbatar sun yi bacci, kika musu addu'o'in da ya kamata, kika dawo gurin mijinki yana bacci. Bayan kin yi dressing ɗin bacci, kin yi wankan ki, kin yi dressing ɗin baccin ki, ba a ce sai yayi wani abu da ke ba. Amma ki janyo shi bayan kin kwanta a kusa da shi, janyo kayan ki, ki rungume shi, ki ƙanƙame shi, ki kwanta. Wallahi da yayin lokacin da kika ƙanƙame shi, duk baccin da yake wallahi ya farka. Ko da ba shi da kuzarin da yana son yi abin da ke ba zai yi ba, amma zai juyo zai baki damar ƙanƙame shin nan da kika yi.